Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa game da juyin mulkin da sojoji suka yi wa mulkin farar hula na Muhammad Bazoum a Nijar, wanda zuwa yanzu dai ana ta cece-kuce tsakanin ECOWAS da sojojin Nijar da kuma ƙasashen Turawa kamar Faransa da Amerika da sauransu, wanda zuwa yanzu a yau insha Allahu za mu kawo muku labarai na rahotanni guda uku game da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Ga rahotannin headline ɗin rahotannin kamar haka. Rahoto na farko, za ku ji cewa Amerika za ta aika jami'anta wasu ƙasashen yammacin Afirka. Sannan rahoto na biyu kuma za ku ji cewa Nijar ta amince Burkina Faso da Mali su taimaka mata idan aka far mata da yaƙi. Sannan na ukun za ku ji cewa sojojin Nijar sun ba wa jakadan Faransa sa'o'i 48, wato kwana 2 kenan, da ya fice ya bar mata ƙasarta. Wa'annan su ne rahotannin da za mu kawo muku abubuwan da suke faruwa guda uku insha Allahu. Kafin ku kasance da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin wa'annan rahotanni tare da ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa. Sannan da Allah, idan ka san farkon zuwanka wannan tasha kenan, ko ba farkon zuwanka ba ma kenan, kuma baka taɓa mana subscribing ba, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a ƙoƙari a danna mana like don ci gaba da samun rahotanninmu da sauran bidiyoyinmu insha Allahu. Ga rahotannin kamar haka. Guda daga cikin manyan jami'an diflomasiyyar Amurka za ta ziyarci wasu ƙasashen yammacin Afirka a ƙoƙarin da ake yi a kawo matsalolin da suka biyo bayan juyin mulkin Nijar. Babban jami'in diflomasiyyar Amurka, Uwargida Molly Phee, za ta kai ziyarar Najeriya, Ghana da kuma Chadi, inda za ta tattauna da shugabannin da nufin lalubo hanyoyin da za a bi wajen mayar da diflomasiyyar jamhuriyar Nijar. Duk a yayin ziyarar za kuma ta yi wata ganawa ta musamman da jami'an diflomasiyyar ƙasashen Benin, Ivory Coast, Senegal da kuma Togo, inda za a tattauna kan rawar da ƙungiyar ECOWAS ta taka tun bayan juyin mulkin. A cewar sanarwar fadar shugaban Amurka ta fitar, a cewar sanarwar da fadar shugaban Amurka ta fitar, Phee za ta mayar da hankali wajen ganin sojojin sun saki hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum da suke riƙe da shi har yanzu. A ziyarar da Uwargida Molly za ta kai Chadi, za ta tattauna da shugaban kan rikicin Sudan da kuma halin da 'yan gudun hijirar da ke samun mafaka a Chadi suke ciki. A rahotanninmu na biyu kuma, sojojin da suka ƙwace mulki a Nijar a watan jiya sun ce za su ba wa sojojin ƙasashen Burkina Faso da Mali da ke maƙwabta da ƙasar izinin shiga tsakani a cikin ƙasar idan an kai musu hari. Ministocin harkokin wajen Burkina Faso da Mali, Olivia Rouamba da Abdoulaye Diop, sun ziyarci birnin Yamai a ranar Alhamis, inda sabon shugaban Nijar Abdourahamane Tiani ya tarbe su. Sun yi marhabin da Rattaba hannu kan umarnin da ya ba wa sojojin Burkina Faso da Mali izinin shiga tsakani a kan yaƙin Nijar idan aka kai hari. In ji wata sanarwa da mataimakin babban sakataren ma'aikatar harkokin wajen Nijar ya karanta. Jami'an sojin dai sun hamɓarar da Shugaba Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Yuli, lamarin da ya sa ƙungiyar ECOWAS ta Yammacin Afirka ta yi barazanar yin amfani da ƙarfin sojan maido da shi. Nijar dai ita ce ƙasa ta huɗu a Yammacin Afirka tun shekarar 2020 da aka yi wa juyin mulki, bayan Burkina Faso da Gini da kuma Mali. Hukumomin mulkin sojan Burkina Faso da Mali sun ce duk wani tsoma bakin soji a maƙwabciyarsu za su ɗauke shi a matsayin ayyana yaƙi kan ƙasashensu. Haka zalika, Tiani ya yi gargaɗi a cikin wani jawabi da ya yi na gidan talabijin ranar Asabar da ke cewa idan aka ɗau matakin ƙaddamar da shirin kai hari a Nijar, shakka babu ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Sojojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Shugaba Abdurrahman Tchiani, a wata wasiƙa daga ofishin ministan harkokin wajen Jamhuriyar Nijar, Majalisar Sojojin ƙasar ta buƙaci jakadan Faransa Sylvain Itte da ya fice daga ƙasar cikin sa'o'i 44, wato kwana 2 kenan. A wata wasiƙa da ya aike wa jakadan Faransa a Jamhuriyar Nijar, ministan harkokin wajen ƙasar Bakary Ya'u Sangare ya yaba wa mahukuntan Faransa tare da yin amfani da damar wajen sanar musu dalilin korar jakadan daga Yamai. Gwamnatin Nijar ta ce ɗaukar matakin ya biyo bayan ƙin amsa gayyatar hukumomin Nijar domin tattaunawa a kan dalilan da ya sa tsohuwar jakadiyar Nijar ta taka, domin tattaunawa akan rawar da tsohuwar jakadiyar Nijar ta taka na ƙin sauka daga muƙaminta da kuma ganawa da ministocin harkokin wajen Faransa bayan an ba ta umarni. Sanarwar ta ce ƙin amsa gayyatar da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar da 'yan Nijar suka yi masa domin ganawa da shi a yau Juma'a, a ranar Juma'a 25 ga watan Agusta na 2023 da misalin ƙarfe 10:30 na safe, da kuma wasu ayyuka da gwamnatin Faransa ta yi wanda ya saɓawa muradun Jamhuriyar Nijar na daga cikin dalilan ɗaukar matakin. Hukumomin Nijar ɗin sun yanke shawarar janye amincewarsu daga jakadan Faransa Sylvain Itte tare da neman ya fice daga ƙasar na Nijar cikin sa'o'i 44. Ma'aikatar harkokin wajen ta Jamhuriyar Nijar ta yi amfani da wannan damar wajen jaddada girmamawarta ga hukumomin Faransa a cikin wasiƙar da suka rubuta. Ya zuwa yanzu a wannan lokacin hukumomin ƙasar Faransa ba su mayar da martani ko fitar da sanarwa a kan haka ba. Wa'annan su ne abubuwan da suke faruwa game da rahotanninmu na wannan lokaci na wannan safiya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV don ci gaba da kawo muku sahihan labarai tare da ci gaba da kawo muku karatuttuka malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci.
Tare da addu'a da fatan Allah Ubangiji ya ba Najeriya da Nijar lafiya da zama lafiya. Duk barazanar yaƙi da ake cewa za a yi, ya Ubangiji Allah ya mana magani, Allah ya sa kada ta kai ga haka. Allah ya ba Nijar lafiya da zama lafiya, ya ba wa Afirka lafiya da zama lafiya da arziki da ci gaba mai albarka. Duk wanda yake da sa hannu don wajen ganin cewa Afirka ta durƙushe, ya Ubangiji Allah ya mana maganinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.